Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuna biye da mu ne a tashar mu ta Hausa Entertainment, wanda ni Aminu Baffa nake gabatar da bayanai. A yau za mu gabatar da yadda za ka yi trading ɗin Binance. Amma kar ka manta ka yi subscribing na channel. Za ka iya bin mu a YouTube channel, ka je ka yi subscribing na wannan channel ɗin tamu wacce ake da Hausa Entertainment, inda za mu muke ɗora latest videos na tutorials akan abubuwa wanda suka shige wa mutanen mu Hausawa da kuma mazauna Najeriya duk. Za mu dinga koyar da abubuwa masu mahimmanci akan wannan channel ɗin tamu. Saboda haka kar a wuce ka, ka koma ka je ka subscribing a channel ɗinmu ta YouTube Hausa Entertainment. Za mu tafi kai tsaye akan abin da muke bayani akai. Binance wani platform ne na 'yan China wanda ake yin trading ɗin Bitcoin. Most of people sun san me ake nufi da Bitcoin. Wasu suna jin shi, wasu ba san me ake ba san menene Bitcoin ba. So Bitcoin dai wani initial coin ne da aka wuce over 10 years da aka establishing din shi. Kuma Bitcoin decentralized exchange ne ko wani sabon cryptocurrency ne, wani technology, digital money ake ce mai, wanda zaka je ka siye shi Bitcoin, wanda zaka iya siyan shi yana ƙaramin farashi, ka sai da shi yana babban farashi. A taƙaice dai wannan shine sabon kasuwanci na zamani da ake cewa Bitcoin. So yanzu ta yaya za ka yi trading din Bitcoin ka samu riba? Yau shine za mu nuna muku. Za mu tafi kai tsaye. Da farko za ka je ka shiga whether Opera ne, whether Chrome ce, whether Firefox ce, za ka register binance.com, binance.com. Idan ka shiga binance.com ko www.binance.com, za ka je ka register. Za ka sa email ɗinka da password ɗinka da sunanka da abin da suke buƙata. Idan ka gama register ɗinka, za su yi ma email kai verifying. Bayan ka yi verifying na email ɗin nan, shikenan ka gama register da Binance. Idan ka gama register da Binance, za ka koma, za ka je kai downloading ɗin application ɗinka a Play Store. Idan ka je kai downloading ɗin application, za ka sa Binance application, za ka gan shi. Idan kai downloading ɗin application ɗin, sai ka zo ka buɗe shi, sai ka sa wannan shine application ɗin. In ka buɗe shi application ɗin, za ka sa password ɗinka da username ɗinka wanda kake amfani ko email. Da ka saka email ɗinka ya buɗe ma, sai ka zo ka fara trading. Amma before zai kawo ka nan, wannan in ya kawo ka nan, wannan duk wannan favorite, wannan BNB shine coin ɗin Binance, BNB Binance coin kenan. Akwai BTC shine Bitcoin, akwai Ethereum shine shi ma coin ne mai zaman kansa, kusan shine ma na biyu a market cap. Sai ka zo ga kuma akwai USD, USDT shine ake nufi da dollar. So idan ka zo kai haka, sai ka zo ka depositing first. Abin da ya kamata kai kenan, sai ka je ka sai, bayan ka sai Bitcoin ɗinka, wai da ka siya a Remitano ne, ka siya a local Bitcoin ne, ka siya a other platform, duk inda kake so kana iya zuwa ka je ka siya. Idan ma kuma baka da yanda zaka ka siye shi, ko kana buƙatar wani ƙarin bayani akan wannan abu da muke bayani, za ka iya bin mu a shafinmu na YouTube, kai subscribe, sannan sai ka tambaye mu, za ka yi comment, ko kuma ga lambar waya nan za mu iya baka, kai ka neme mu akan wannan business. Mu iya ma tutorial in a gaban ka kake so mu koya ma, za mu koya ma. So idan ka zo za ka yi depositing, sai ka zo nan. In ka zo depositing nan, za ka zo gashi nan funds, nan kasan funds. Idan ka zo funds, za ka zo deposit, za ka yi selecting coin, za ka sa in Bitcoin, za ka Bitcoin za ka yi, za ka iya turo kowane coin, amma Bitcoin ya ɗan fi sauƙi. Ko ka sa Ethereum ko ka turo Bitcoin, duk wanda ka danna. To ga Bitcoin ne a sama, BTC. Mun ɗauki BTC. Wannan shine wallet ID, wallet ID, wallet ID. Za ka danna copy address, sun ce ma yayi. Sai ka koma, sai ka je ka ɗauki wannan address ɗin, sai ka koma cikin local Bitcoin ɗinka ko kuma wallet ɗinka da wannan Bitcoin ɗin yake ciki, za ka je ka yi depositing. Bayan ka koma ka je ka yi depositing na wannan Bitcoin ɗin da ka turo, within 15 minutes or 10 minutes, wani ma baya kaiwa, za su turo masu ce kuɗinka sun yi depositing. Za ka koma wajen funds nan. Da ka koma funds, za ka gan shi, za ka ga amount ɗin kuɗin da ka saka. Kaga misali gashi nan na saka BTC 57 nan, coin ɗin da na siya ne, coin ɗin da na siya 450. So na saka BTC 57 na dala 57. To bayan na gama sakawa, to ya zan yi in trading ɗinsa?
Abin da ya kamata ka fara yi, sai ka sai BNB. BNB coin ɗinsu ne wanda ba charges. Duk wani trading da za ka yi, charges ɗin da za a cira ma kaɗan ne idan kana da wannan coin ɗin na BNB. Za ka je ka sai BNB. Za ka zo nan, gashi nan BNB, sai ka zo ka danna BNB. BNB yana $15. Za ka siye shi, gashi nan. Sai ka zo nan, gashi nan yadda BNB yau sauka yake, sai ka zo ka siya. Ka zo ka sai BNB, danna buy. Sai ka zo ka ɗauki 100%, ka danna 100% nan kenan. Ka danna 100%, idan kuɗin ka ne kaka sa na 100%, at least sai ka sai na dala, sai ka sai 25%, 25%. Da ka sai 25%, rago kuɗin ka za ka yi trading da su. Shi ma coin ɗin yana nan, da ka tashi za ka fitar da kuɗin ka, za ka iya sai da BNB ɗin ma shi ma ka fitar da shi. So sai ka zo ka danna 25%. Idan ka danna 25%, za ka sa buy. Ka danna buy, ya tafi. Ni yanzu da yake ina da shi, ba zai yi siya ba. So gashi nan, nan adadin mutane ne, wannan koren adadin mutanen da suke siya, nan kuma adadin mutanen da suke siya. Bayan ka danna buy, ka siya, za ka zo za ka gan shi a can wajen fund ɗinka a ƙasan shi inda na sa TRX, za ka ga BNB, gashi nan, za ka ga BNB adadin abin da ka siya. Sai ka zo, idan za ka soma trading, za ka zo ka duba wani coin ne wanda yake da sauƙi ko kuma me wanda kake ganin za ka iya fara trading ɗinsa. Gashi nan akwai su mana CDT, SBG, TRX. TRX yana dala yana 0.11, CND yana 0.13 nan ƙasa an mai tsitsa rubutun nan. Sai ka zo ka ɗauka. In ka shige shi, za ka danna misali TRX, za ka danna buy. Shi ma kamar yadda muka sai BNB, za ka danna buy. Ka danna buy, ka zo ka siya TRX to BTC. Ka zo ka danna, sai ka zo ka 100% guda takwas. To in ka sai guda takwas, sai ka zo ka danna buy. An ce dole sai ya kai 0.02 minimum. To mun ji mun siye shi a haka, ba mu siya ba dai, gashi da yake ni ina da shi, ba zai yi in ƙara siya ba, kuma kuɗi na na ƙara na ciki. So haka kuma in zaka sai da shi, shi ma sai ka zo wannan kun ga ya canja ya koma wani kalar hoda. To shi ma haka sai ka zo ka danna nan siyarwa. Kai shine farashin ya fito, gashi nan 821, gashi nan. In na zaki danna, za ku ga ya koma 823. To shine farashin shi. Zaka zo ka danna sell. Kana danna sell, da wannan farashin ya je ya kai, zai siya ma da shi. Haka kuma duk gasu nan coin coin kala kala zaka iya siya. Ga mai neman ƙarin bayani ko kuma wani sharhi akan wannan abu da muke yi, zaka iya bin mu a wannan channel namu na Hausa Entertainment, ko kuma ka bi mu ta lambobin wayar mu, ko wani abu da kake buƙata, ko wani tutorial akan wani abu da ya shige ma duhu. Mun sani za mu iya sanar da kai, wanda ba mu sani ba kuma za mu nuna ma ba mu sani ba. Wannan ita ce channel ɗin Hausa Entertainment. Ka je kai subscribing. In kai subscribing ko ki subscribing, ka dinga bin mu a channel ɗin mu, za mu dinga sako latest abubuwa wanda suka shige wa mutanen mu duwa Hausawa, wanda muka bincike muka tabbatar da su, kuma ba asara a ciki, za a samu riba insha Allah. Alhamdulillah.